بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, Allah ya kawo yau ranar Alhamis, watan Ramadan na da kwana 14, hijira na annabi mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1441, ya dace da watan Mai na da kwana 7, shekara haifuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2020. Yau Allah ya so ya yarda za mu ga ƙarshen suratul Nahl, za mu tashi kan aya 120 daidai, inda Allah ke cewa inna Ibrahima kana umma. Qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه، اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Sadaqallahu alazim. Al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suratul Nahl ya fara da ata amrullahi fala tastajilu. Kiyama ta kusa, kada ku nemi gaggawan shi, saboda kullu ma yati fa huwa qarib. To duk abin da zai zo kuma kusan ma ya faru ne. To suratu Nahl za ta kare kuma da kissan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, saboda ya ce muna addininmu kaman addinin Annabi Ibrahim ne alayhi salatu wassalam, saboda shine Abul anbiya, shine baban annabawa. Jiya bayan Allah ce summa inna rabbaka laghafurur rahim lilladhina amilu su'a bi jahala summa tabu min ba'di dhalika wa aslahu inna rabbaka laghafurur rahim min ba'daha. Jiya na yi wannan bayani duka baki ɗaya. Sai Allah ya ce wa annabi mu Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inna Ibrahima kana umma. Lalle Annabi Ibrahim wanda yake da shi kake buga ƙirji, saboda an haifi manzon Allah yaro da dare ya ce sammaituhu bismi abi Ibrahim, na ba shi sunan babana, mana kakan kaka ma kenan ba ma ya ce na roki sunan babana Ibrahim na samai, saboda ya roki halin irin halin Annabi Ibrahim. Shine Allah ya ce inna Ibrahima kana umma. Lalle Annabi Ibrahim ya kasance kaman al'umma ne. Kalman umma a cikin Larabanci yana zuwa cikin Alkur'ani yana da ma'ana jama'a. Walamma warada ma'a Madyan wajada alaihi ummatan minan nasi yaskun. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi gudun hijira, ya bar ƙasa na Misra, ya bar sharrin Fir'auna, ya je ƙasan Madiyan. A cikin kisan ne Allah ya ce ya je ya samu waɗansu jama'a suna shayar da dabbobinsu, shine umma. Sannan Kalmar umma a cikin Alkur'ani ya zo bi ma'ana almilla, shine addini. Haka ya zo cikin suratul Zukhruf, bal qalu inna wajadna aba'ana ala umma. Mun samu iyayenmu da kakanninmu ne suna kan wata addini na gargajiya, to shi mu ma kai muke. Sa'annan kalmar umma ya zo cikin Alkur'ani bi ma'ana azzaman wal hin, zamani da lokaci. Lokacin da Allah ya jarabci Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da sa shi a cikin sarka, lokacin da an kaftar da waɗanda yake sun shiga sarka tare da Annabi Yusuf, Annabi Yusuf ya ce madayansu, idan ka je ka ce ma shugaba akwai wani bawan Allah da yake an sa sarka amma a fuskan zalunci. Da ya je ya saba jin daɗi sai ya mance, waddakara ba da umma ana unabbiukum bi tawilihi fa arsilun. Sannan ya tuna bayan wani lokaci daban, shi dai umma ya zama mai kenan, ya zama lokaci ke. Sannan kalmar umma ya zo cikin Alkur'ani bi ma'ana shugaba wanda yake ana koyi da shi, shine abin nufi nan ga. Wannan yana fahimta ko? To shi kalmar umma yana da ma'ana daban-daban a cikin Alkur'ani. Amma Allah ya ambaci Annabi Ibrahim umma saboda wanda yake ya rayu da shi, sawa'un musulmi ne ko kafiri ne, shi in ya ci amfanin Annabi Ibrahim. In kafiri ne ya ci amfanin Annabi Ibrahim a wurin mu'amalar shi. In musulmi ne kuma ya ci amfanin shi wurin mu'amala da wurin karantar da shi addini. Ya zama kina? Ya zama umma. Kamar yadda yake Bahaushe na da wani karin magana ke cewa wai babba juji ne, mana babba bolo ne, mana babba mai hankuri ne, kuma mai hankali ya kamata ya ya kamata ya haɗi. To haka ne Annabi Ibrahim ya zama. To shi Allah ce inna Ibrahima kana umma, lalle Annabi Ibrahim ya kasance kaman al'umma ne, saboda dukkan abin da Allah ya jarabce shi da shi, shi ne ya yi ƙoƙari ya cika, bai gani ba. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Annabi Ibrahim Allah ya jarabce shi, ya sanya shi ya zama shugaba. A cikin jarabtar nan ne Allah ya hore shi da ya yi wa kanshi kakiya bayan ya samu shekara wurin 80, yana da wurin 80 years, Allah ya ce ya yi wa kanshi kakiya. In yaro ya samu shekara 7 ma za mai kakiya ya ke karewa, balle wanda yake ya kai shekara 10, balle wanda yake ya kai shekara 20, balle 30, balle 40, balle 80, ya kusa barin duniya. Amma ya iya ya yi hankuri. To shine Allah ke son ya beshe ce inna Ibrahim kana umma, sifan farko kenan. Allah ya yabe shi ya ce Annabi Ibrahim shugaba ne. Na biyu, qanitan lillah, mai yi wa Allah biyayya ne. Da Allah ya riga ya ce Ibrahim ga abin da nake buƙata yi yake, iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Da Allah ya ce Ibrahim ina son ka zama cikakken musulmi ne, ka zama mai mika wuya ga Allah, duk abin da yake ka samu Allah ne, duk abin da yake kuma ya same shi kuma Allah ne. Yace aslamtu li rabbil alamin, shine qanitan lillah. Sa'annan Annabi Ibrahim shi na uku, hanifan ma'ilan an jami'il adyan al-muzayyafa, ya karkata gabar dukkan wani addini da yake bai da kyau zuwa ga addinin musulunci, shine hanifa. Siffar shi na uku kenan. Sa'annan siffar shi na huɗu, Allah ya ce walam yaku minal mushrikin. Annabi Ibrahim bai taba zamowa mushriki ba, bai taba tara Allah da wani ba. Siffar Annabi Ibrahim na biyar, Allah ya ce shakiran li an'umi, mai yawan gode wa Allah ne akan ni'iman da yake Allah ya mai. To shi ne ba samu wanda yake bai cika alkawali kamar Annabi Ibrahim ba. Wa Ibrahim alladhi waffa. Ibrahim mai yawan cika alkawali ne saboda yana gode wa Allah. Shi Allah ya ce ijtabahu, saboda shi Allah ya zaɓe shi. Wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiya nafsa Wala qad istafainahu fid dunya, ijtabahu, Allah ya zaɓe shi, wa hadahu ila siratin mustaqim, sannan shi Allah ya dora shi akan hanya madaidaiciya. Wa atainahu fid dunya hasana, mun ba shi kyakkyawan al'amari a cikin duniya. Saboda duk wanda yake ya zo daga zuwan Annabi Ibrahim har zuwa ga annabi mu Annabi Muhammad, shaida kowa ke yabon Annabi Ibrahim. Ya ishe ka mu al'umma manzo Allah ba mu yin sallama a cikin sallah shi mun ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Muna yabon shi kenan. Haka nan ma a cikin suratul Shu'ara haka Allah ya yabi Annabi Ibrahim, waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Ka sanya min harshe abin yabo ko harshe na ƙwarai ko yabo na ƙwarai a cikin al'umman da yake za su zo ƙarshe, shine al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalle kuwa an yabe shi. Wa innahu fil akhirati lamina salihin. Sannan gidan lahira kuma Annabi Ibrahim yana cikin mutanen ƙwarai. So shi in ka duba ayoyin ga yana yabon Annabi Ibrahim ne. Annabi Ibrahim bai taɓa zama wa mushriki ba. To so shi ne lokacin da suke cewa Annabi Ibrahim ba Yahude ne, wanda cewa Annabi Ibrahim ba Nasare ne, Allah ya ce ya ahlul kitab lima tuhajuna fi Ibrahim wa ma unzilat at-taurat wal injil illa min ba'di afala taqilun. Ha antum haula'i hajjtum fi ma lakum bihi ilm falima tuhajuna fi ma laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana min al-mushrikin. Ya ahlul kitab, Allah ce ya ku yahud da nasara, lima tuhajuna fi Ibrahim, don me kuke jayayya cikin shanin Ibrahim? Wani ya ce Annabi Ibrahim cikin mu ne, wani ya ce Annabi Ibrahim cikin mu ne. Wa ma unzilat at-taurat wal injil illa min ba'di. Alhali Annabi Ibrahim inda aka tada shi yau aka tambaye shi labarin at-taura bai sani, aka tambaye shi labarin injila bai sani ba, saboda shaida ya mutu sannan Allah ya kawo at-taura da injila. To don me kuke cewa yana kan at-taura ko yana kan injila? Ha antum haula'i hajjtum fi ma lakum bi ilm. Allah ya ce ya ku yahudu nasara, kun yi jayayya akan abin da kuke da wani ilimi game da shi, shine annabi mu Annabi Muhammad. Saboda Annabi Isa ya riga ya ba ku labari, ya yi min bani ismu, ya riga ya ba ku labari, sai ku zo kuna jayayya cikin sha'anin shi. Falima tuhajuna fi ma laysa lakum bi ilm, don me ku jayayya cikin abin da yake ku sani ba? Kun yi jayayya cikin sha'anin manzon Allah an ƙyale ku, don me ku yi jayayya cikin sha'anin Annabi Ibrahim da yake ku sani ba? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ku sani fa Allah ya san gaskiyar magana fa sha'anin Annabi Ibrahim, amma ku ba ku san koyi ba. To shi a ba ku labari, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifa muslima. Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, Annabi Ibrahim ba nasari ba ne, menene? Walakin kana hanifan muslima. Ya karkata gabarin yahudanci, ya karkata gabarin nasaranci, amma musulmi ne. Wa ma kana min al-mushrikin. Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne. In dai Annabi Ibrahim musulmi ne, shi dai addinin mu da addinin ya zama kenan, ya zama dai kenan mana. Karshen suratul Hajj, wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa ijtabahu wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj millata abikum millatukum ka millati abikum Ibrahim. Addinin ku kaman addinin Annabi Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qabl. Allah shine wanda yake ya ba ku musulmai, ya ba ku suna musulmai gabanin zuwan wannan alqur'ani. Wa fi hada, a cikin wannan alqur'ani ma Allah ya ba ku suna musulmai. To shi faqimu salat, ku sallah, wa atu zakat, wa zakka, wa tasimu billah, bi rikku la ilaha illallah huwa maulahu. Allah shine majibincin al'amarin ku. Fa ni'mal maula wa ni'mal nasir. To shi Allah ya yabi Annabi Ibrahim da sifofi kuma guda biyar ko shidda. Na farko umma, shugaba ne. Na biyu qanitan lillah, mai yi wa Allah biyayya ne. Na uku hanifan, Sa'annan wanda yake ya kauce ne ga barin dukkan wani tare Allah da wani. Sa'annan na huɗu, walam yakun minal mushrikin. Sa'annan na biyar, shakiran li an'ami, mai yawan gode wa Allah ne. To shi wa innahu fil akhirati lamina salihin, a cikin ranar lahira ma yana cikin mutanen ƙwarai, saboda yana cikin annabawan Allah. Na'am, qala ta'ala.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Wannan aya yana so ya karantar da ni da kai wani abin da yake muna kuskuren fahimta. Ni almajiri ne ko ni malami ne, sannan kai almajiri ne ko kai malami ne, shi muna son mu fidda shugaba tsakanin mu, ko ya guda zai ne zai zama shugaba. Ba lallai wanda yake ya fi mu ilimi shi zama shugaba ba, amma saboda a samu tsari ya kamata a samu mutum da ya zama mai shugaba. Ya kan iya zama shugabanmu ne, amma da yawa sun fi shi ilimi. To shi gwamnatin ƙasar mu ga ya fi kowa ilimi ne ya zama shugaba. To wayan da ke ƙarshen shi nan ba suna mai biyayya ba. Ashe babu laifi wanda yake yana da daraja ya bi wanda yake shin nan kai kan nan ka fi shi daraja, wannan ba ko iban nan yana fahimta ko? Yi Imam al-Qurtubi kan kaya ce fihi jawaz ittiba'i al-afdal lil mafdul, fihi jawaz ittiba'i al-afdal lil mafdul. Wannan aya yana karantar da mu cewa ashe ya dace wanda yake yana da daraja ya fi kowa ya zo yana ƙarƙashin wanda bai kai shi daraja ba. Saboda annabi Muhammadu ba wani halittar da yake ya kai shi. Ma khalaqa ar-rahmanu mithla Muhammad, Allah bai taba halittar irin Muhammadu ba. Wa ilmi annahu la yukhlaqu. Malam ya ce wai ni dai ilimi na dai na san dai ba kuma ranar da za a halicci iri shi ko akwai. Sa'an da Allah ke tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa ba'dahum. A cikin annabawa akwai wanda Allah ya ɗauka wani akan wani bittifaqin ulama tafsir, maluman tafsir suka ce wanda Allah ya ɗaukaka shi kan sauran annabawa gaba ɗaya shine mai gidana annabi na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda yake mala'ika Jibril da ya zo wurin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Muhammad, na kana karanta alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak.
Sallallahu
Yace ya Muhammad, atadri kayfa rafa'a Allah zikrak? Ka san yadda Allah ya ɗauka matsayin ka kuwa da darajar ka kuwa? Yace wallahi ban sani ba. Yace to Allah baka labari, matsayin ka ya kai duk lokacin da za ka faɗi sunan Allah shi an gama da Muhammadu Rasulullah. In ka ce la ilaha illallah shi ka ce me? Ka ce ashhadu an la ilaha illallah shi ka ce me? Ya subhanallah, ya yi wuya a ambaci sunan Allah shi an gama da mai gidanmu Annabi Muhammadu.
sallallahu alaihi wasallam.
Ashe Allah ya ɗauka shi ko? To ba wani kamar shi. Amma ayar ne ya ce muna Allah ya ce wa manzon Allah ya bi addinin Annabi Ibrahim. Kan kuwa annabi ya bi. Daga nan muke kama yan uwaye mu kuskure, malumman mu ne, amma ko ina akwai kuskure shine malumma na sufaye wanda suke ganin wali yana hawa yana sauka. Ba inda wali yake hawa balle ya sauka. Saboda suna ganin cewa wayansu suna ganin cewa wali na iya ya hau matsayi har ya wuce matsayin annabi, sannan kuma ya komo kasa. Saboda Annabi Musa ya bi waliyullahi al-Khidr. Qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Qala innaka lan tastati'a ma'iya. Annabi Musa ya zo wurin wali Khidr ya ce ya kai bawan Allah, zai maka daɗi in zamo almajirinka, ala an tu'allimani rushdan, ay ala an tu'allimani ilman mimma ullimta.
Zai maka daɗi in ga bin kana karantar da ni. Kaji ko Annabi Musa zai bi Hidir, ba ga kamar Hidir ya fi shi ba. To ba to shi Hidir ya ce mai lan tastati'a mai sabra, ba ka iya kai hankuri da ni fa, abin da za ka gani game da ni nan ya ba ka tsoro. Yadda Annabi Musa ya yi fushi, shi ya sauri ya ce mai wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra. Ko ai ba ka iya kai hankuri kan abin da baka sani ba. Eh, ga abinci a zuwa cikin gota ana jin yunwa, ya hankali na zai doki, ina tafiya kawai ga yaro ƙarami wanda bai taɓa laifi ba a soke shi a kashe shi. Ya yi to saboda shi wanga yana karantar muna da cewa mutum kana iya kafe shi, amma kana me kana bin shi saboda samu zaman lafiya ko saboda wata buƙata ta bukaci yin haka, amma bai da cewa ya fi kara ba. Ina yi kuna fahimta ko? So shi Allah ya ajiye mu da ka'ida al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dangane ga sha'anin Annabi Ibrahim. Allah ya ce kad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wal ladina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghda'u abada hatta tu'minu billahi wahda illa qawla Ibrahim li abi la astaghfiranna lakum. Ba kamar ne Allah ya ce wa al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko koyo mai kyau ya tabbata gare ku a cikin shanin Annabi Ibrahim da wayanda yake sun imani da Annabi Ibrahim, lokacin da suka ce ba su nan ba mushrikai, sannan sun kafto fili sun ka ce ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal bagda, gaba da kiyayya ya shiga tsakanin mu kenan abadan har abada, hatta tu'minu billahi wa da shi in kuma kun imani. To shi ku kuma al'umma manzon Allah ya zama irin haka za ku ringa tafiya. Wanda ya ce bai son Allah bai son manzon Allah ba ka ba shi. So shi ne yani man ahabba lillah, duk wanda yake ya soyayya saboda Allah, wa abghada lillah, zai kiyayya, ya kiyayya saboda Allah, wa a'ta lillah, zai maka kyauta ya baka saboda Allah, wa mana'a lillah, zai hana ka ya hana ka saboda Allah, faqad istakmala al-iman. Wanda shine imanin shi cika. Amma kiyayya saboda wani personal interest, wannan aikin banza ne. In kana kin mutum saboda wani abu daban, wani abu daban. To amma za ka kishi, ka kishi saboda Allah. Mai adali ma haka yake, wa an yuhibba ko wa yaghdaba lahu wa yarda lahu. In za ka yi da mutum ma ka yi saboda ba saboda Allah. Eh, ƙarshen ce wa yahrumu alayhi al-kadhib, amma kai mai karya, wal ghiba, kada kuma ci bayan shi, wan namima, kada kuma ka rinka gama shi da yan uwayen shi da abokan arzikin shi, kaka yi wani. To wannan shine abin da Allah ya ce wa mai gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi, tare da cewa manzon Allah ya fi Annabi Ibrahim. Duba a cikin suratul An'am, Allah ya kawo annabawa ɗaya ɗaya 18. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa habna lahu Ishaq wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyati Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. Annabawa kenan 18 da Allah ya kare shi ce ulaika alladhina hadahumullah fa bihudahu muqtadi. Shi Allah ya ce wa Annabi Muhammad, wayan da annabawan ga su ne wanda na dora su kan shirya, ka rinka koyi da su tare da cewa kafi su daraja. Ashe babu laifi in kafi wani kame ka bi shi, ko ba ka ba ne? Ashe muna bin ka ba wai don kafi mu ba ne, muna jin magana ka ba wai don kafi mu ba ne, a saboda tsari ne na rayuwa. Allah ka samu dace. Shine Allah ke cewa summa auhayna ilayka ya Muhammad, sannan mun kai wahayi zuwa gare ka ya kai mai gidanmu Annabi Muhammad, an wanda muka ce ma an al-mufassira wa huwa fihi ma'na al-qawl duna hurufi.
Akwai qala ciki, amma ba harafin qala wurin. Shine an fasira mana. Summa auhayna ilayka ya Muhammad, sa'annan mun kai wahayi zuwa gare ka ya kai Muhammad, wa qulna laka, mun ka ce maka ittabi millata Ibrahim, ka bi addinin Annabi Ibrahim hanifan, wanda yake ya kauce gabarin dukkan addinai na shirita. Wa ma kana min al mushrikin. Annabi Ibrahim bai taɓa kasancewa mushriki bala. Wa qalu kunu hudan aw nasara qul bal millata Ibrahima hanifa wa ma kana min al mushrikin. Wa qalu kunu hudan, yau da sun ce ka zama ba yahude da hatadu za ku shirya. Wa haulai qalu kunu nasara tahtadu, nasara kuka ce kuma ku zama nasara kun shirya. Allah ce ban rabu da wannan duka. Millata Ibrahima, ay ittabi millata Ibrahima hanifa, ka bi addinin Annabi Ibrahim wanda yake bai san shirita ba. Wa ma kana min al-mushrikin, Annabi Ibrahim bai taba zama mushriki ba. Yahudu kuma mushrikai ne. Wa qalat al-yahud Uzairu mushrikai ne, nasara kuma mushrikai ne. Wa qalat an-nasara masihu su ma mushrikai ne. Quraishawa ma wannan lokaci ma mushrikai ne. Wa ja'alu bainahu wa bainal jannati nasaba wa laqad alimat al-jannatu innahu, su ma sun ce wai mala'iku diya mata ne Allah, dukkan su mushrikai ne. Wanda ya kamata ku bi shine addinin Annabi Ibrahim, irin shi mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo muna da shi. Na
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه.
Na.
وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Ai kullum muna faɗi wa al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Alqur'ani yana buƙatan tunani da lura. Kowane aya ka gani ya zo bayan wata aya, kana iya kaga kuma an kulle babin ka, amma an kuma ci hankalinka ka gano akwai alaka. Yahudawan da muke magana da sunan mushrikai ne ko mushrikai ba ne? A cikinsu akwai waɗanda yake Allah ya hana su kama kifi ranar Asabar. To shi ya kuma musulmai, tun da kun ce ku mushrikai bai, kuma ku rabe kenan. Ku bar kama kifi ranar Asabar. Saboda Allah ya hana ko? Wala qad alimtumul ladina atadaw minkum fi sabt fa qulna lahum kunu qiradata khasi'in faja'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Allah ya ce wallahi hakika kun ga abin da mun kai mu wanda yake suka ƙetare iyaka cikin sha'anin ranar Asabar. Mutanen Aila lokacin Annabi Dawud kenan malama suka faɗi, ko lokacin annabi ne, an hana su kama kifi yake suna kusa da ruwa ne. Sai Allah ya kawo musu doka, ba shi kenan ko ba abin da za a jarabce ku da kushi, shi ne kama kifi ranar Asabar da kuma kama kifi. Shi Allah ya jarabce su tun ranar Lahadi sun kama kifi har ranar Juma'a suna kama kifi. Amma ranar Asabar kifaye manya-manya shi suna kwance bisa ruwa. Istatihim hitanuhum yawma sabtihim shurra wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Allah ya ce da nake son jarabce su ranar Asabar sai ga kifaye manya-manya suna kwance kan ruwa. Amma ranar da ba ranar Asabar ba, wallahi sai kana da kifi, kana da kifi ba da kira ke ganin su. To za su yi wa Allah dabara, sai a zo a sa yani shabakan nan ya suna nuna net da ake kawo kifin nan, sai a zo a sa tun ranar Juma'a, sai a Asabar ba zuwa kawo kifi, shi ranar Lahadi ko da sha da ba sun shiga mai sun shiga cikin ne. Allah ya ce a ku rabu da kubar wannan. Sun ga giya suna yi ko in faruwa rana ɗaya Allah ya ce kunu qiradatan khasi'in.
Duka kuma bilori, dukkan suka zama bilori. Ba su kwana 3 ba, dukkan su kuma suka mutu. Saboda sabai su zo su tambayi Annabi Muhammad.